Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke gaito masu ruwa da tsaki domin tattauna wani maudu'i wanda shine akan gaba, kuma domin ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan hakikanin yadda al'amari yake, mu ba masana ko masu riƙe da madafun iko ko masu ruwa da tsaki dama su yi fashin baki iya fahimtar su domin ilmantar da al'umma akan hakikanin yadda al'amari yake tafiya. A wannan bagiran za mu yi tattaunawa ta musamman akan matsalolin da ya sa ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa, wato ASUU, ta sake tsunduma yajin aiki tsawon kwana 30, kuma yajin aiki na gargaɗi ga gwamnatin tarayya. Mun dai ga inda aka fito a irin rikitan da aka sha da ita wannan ƙungiya ta malaman jami'o'i. Idan ka zauna da mambobin ƙungiyar ASUU suka zayyana maka matsalolin da ilimi na jami'o'in Najeriya yake ciki, idan kana da hankali, kana da kishi, zaka san da cewa akwai matsala babba. Kuma abin da suke ƙoƙari suna ganin shine hanya ɗaya tilo wadda za su yi amfani da ita domin ceto kima da kuma martaban ilimin jami'o'i da muke da su a faɗin ƙasa Najeriya. Idan ka ɗauki matsalolin ka buɗe su, kama daga su ainihin a availability na su malaman waɗanda ya kamata a ce an ɗauka kuma sun koyar, da ma'aikatan jami'o'in, da muhalli wato environment ɗin ma da ake koyarwa, da abubuwan da shi malamin jami'a da ɗalibin yake buƙata domin ya ga cewa ya ilmantar da malamai ɗan da ɗalibai, ya kuma ba su ingantaccen ilimi da za su iya ba da gudunmuwa na ci gaban ɓangarora daban-daban na ƙasar nan, za ka yarda cewa ASUU tana da hujjar da ya kamata a je ta ja daga domin ganin cewa gwamnati da ta ba da lasisi na buɗe jami'o'in nan ta yi abin da ya kamata na sanya ido da ganin cewa ba a bari sha'anin ilimin jami'o'in Najeriya ta barbare ba. A daga ɓangaren gwamnati ko wace za ka ga hujjojin da aka bai cewa resources nan babu su, to amma babu su a wani ɓangare, a ta yadda sha'anin harkar ilimi ne babu kuɗin, ko ba priority gwamnati ba ne. Idan ka ɗauki su iyayen yara, a ko da yaushe mafi akasari, mafi rinjaye ba su cika damuwa da su fahimci me halin makarantun jami'o'in mu suke ciki ba. Ko yaushe jayayyar su shine malaman jami'a a too demanding, ko yaushe dai buƙata, ko yaushe malaman jami'a albashi, ko yaushe ƙarin albashi, ko yaushe a yi musu kaza, ba tare da la'akari ba cewa idan ba kai comforting malami ka bashi abin da yake buƙata domin ya zauna ya yi bincike, ya ilmantar, ya yi bibiya akan binciken da ɗalibai suke yi, so babu yadda za a yi a samu ilimi mai inganci a jihar Zamfara. Yau mun sha gani ka karantar da ɗalibi, ka yi graduating nashi, ya fara aiki, ya anshi albashin shi na farko, wanda kai da ka shekara 20 a jami'a ba ka iya karɓar shi. Malami yana da jini, yana da rayuwa, kuma shi ma yana buƙatar a biya shi albashi mai inganci mai kari domin ya ilmantar da 'ya'yan shi. Kasuwa ɗaya ka zuwa da kowane irin mutum a Najeriya, makarantu ɗaya suke kai 'ya'yansu makarantu, kuɗi ana biya. Matsalolin nan ga sunan birje. In ka dawo ga muhallin da ake koyarwa, wani wuri idan aka nuna ma shi aka ce jami'a ce na ake ba da digiri da digiri na biyu da digirin digiri, za ka yi mamaki. So amma tsari ne wanda muka samu kanmu. Ko wacce zaka ji cewa number of ɗaliban da suke noke su shiga jami'o'i sun yawa, dole gwamnati ta ba da dama, NUC ta ba da lasisi a buɗe jami'o'i. So amma ina gizo ke saƙa? Gwamnati ta kasa tsayawa ta yi abin da ya kamata domin inganta ilimin jami'o'i. Ka dibi ni a kasafin kuɗin ma'aikatar ilimi ta tarayya, kuɗi ne waɗanda department guda a Ministry of Defense na kashe 10 irinsu. Shin in kana maganar tsaro yana da muhimmanci, ba sai ka ilmantar da mutane ba sannan waɗanda ya kamata su fanɗare su zama 'yan ta'adda ko 'yan iska za su samu ilimin da za su dawo a integrating nasu su zama mutane masu muhimmanci a al'umma? Wannan dai za ka ga ja'in jace ake yi. Su waɗanda an ce mai ɗaki shi ya san da ɗaki ne karuwa, su ko wanda a waje za su ga ka cika complain, you are demanding. So yau mun kira sakataren ita wannan ƙungiya, Ta malaman jami'o'i ta ƙasa reshen jami'ar gwamnatin tarayya, a wato Dr. Aminu Lawal Tsafe. Akwai kuma ɗaya daga cikin shugabannin ita wannan ƙungiyar, Dr. Mustapha Muhammad Abdullahi Kanuma. Dukkaninsu mun jawo su nan domin suna ɗaya daga cikin mahukuntan da suka umarci a rufe jami'ar Gusau a bisa ga bibiya ko kuma biyayya ga umarnin ita uwar ƙungiya ta ƙasa. Doctors, muna muku barka da shigowa wannan wurin. Sunana Anas Sani an kan zan jagoranci wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta a Abdul Balarabi, kuma ba tare da bata.
Dokta shine ma'aji.
To, ma'ajin ƙungiyar ASUU ta ƙasa reshen gwamnatin tarayya, jami'ar gwamnatin tarayya da ke nan Gusau, wato FUG. Kuma dokta, bari in fara da kai. Har wa yau mafi rinjayen iyayen yara zaka ga sun kasa fahimtar dalilanku da yasa kuke yawan tsunduma yajin aiki. Idan ka zauna da mafi akasarin su, za su ce demand ɗin nan personal ne, ku dai koyaushe cikin bukatu kuke a biya muku buƙata, koyaushe complain kuke a biya muku buƙata. Wai ku ba ku kallon future ɗin yaran nan da koyaushe kuke rufe makarantu kaf? Mun yi yajin aiki na kusan tsawon wata 9 zuwa 10, ba daɗe ba yanzu an koma tsunduma, kuma kun ce bayan wata in gwamnati ba ta yi abin da ya kamata ba za a tafi yajin aiki. Wai meye dalilin ku wanda za ku iya faɗa masu kallon ku da yasa kuke yawan shiga yajin aiki?
Jama'a, assalamu alaikum. Akwai dalilai da yawa. Na cikin su ka ɗan taɓo wasu cikin dalilan da yasa mun ka je wannan yajin aiki. Amma babban dalilin da yasa mun ka shiga wannan yajin aiki, kamar yadda kowa ya sani, mun je yajin aiki 2020,
No.
2020, if I'm not mistaken. Na kuma ga wannan lokacin an zauna da wakilan gwamnati da kuma shugabanninmu, an tattauna, an cimma matsayi, an yi signing agreement. To su gwamnati yanzu muna jiran, tun wannan lokacin ana jiran su zo su yi honoring wannan agreement ɗin da aka yi, amma sun zo sun kasa. An zauna da su, an tattauna, an kai ƙarshe, to amma su zo su yi honoring wannan agreement shi sun kasa. To wannan yana cikin babban dalilin da ya sa muka ci to in mutanen da in ba za su zo su yi honoring wancan agreement ɗin da aka yi ba na 2009.
Tun wancan nan.
Tun wancan. To gaskiya kenan ba da gaske suke ba. To shi ne yana cikin dalilan da ya sa muka ce bari mu rufe makaranta na.
To amma me yasa suke cewa wai duk dalilin da mafi akasari a ku naku personal problems ne? Kuma mafi akasari abin suka faɗa yan kalilan ma sun ka shahi inganta karatun ko kuma la'akari da matsalolin ɗalibai.
Gaskiya ba haka ba.
To ya abin yake?
Gaskiya don ci gaban ilimi muke abin nan, ba wai don kanmu ba ne. Tunda in kun ga abin da muke cewa gwamnati ya kamata aikinta ne ta ba da conducive environment for learning, ta ba da what do you call it, kayayyakin karatu da wurin karatu da abubuwan na inganta ilimi, duk aikinta ne. To abin da muke kiran gwamnati ta zo ta yi abin da Ya kamata shi ne kawai, ba don kanmu ba ne.
ya kamata.
Misali yanzu maganar TETFund misali, kuna ganin ƙoƙarin ASUU ne ya kawo issue na TETFund. Don idan ka je makarantun da ke gaban da secondary, mafi yawan gine-ginen da za ga ana abin nan akwai a cikin waɗannan makarantu, za ga na TETFund ne. To kuma ƙoƙarin ASUU ne shi ne ya kawo wannan. To za ku lura ba kanmu muke ba abin nan, muna yi ma system ilimin don ya samu ya inganta, ba wai muna yi ma kanmu fighting da kuma muna demanding wani abu.
To amma dokta, kamin in bashi dama ya je wa tambayar shi ga dokta, shi wai albashin da ake biyan ku, me yasa zaka mutane na complain cewa wai ga ku da albashi mai kyau, amma ko yaushe complain kuka dai sai an kama ayi muku ƙarin albashi? Ko yaushe zaka ji malaman jami'o'i maganar albashi ake?
Wallahi ko na ce wallahi ba professor ɗin da yake an san albashi fiye da 400,000.
A jami'o'in Najeriya?
A Jami'o'in Najeriya 400,000.
Komai daɗewar shi.
Ko ni daɗe shi abin nan.
Subhanallah.
Amma ka dubi Wanda ya gama aiki yanzu, wanda ka karanta ya yi graduating, ya samu aiki CBN ko NNPC ko NDIC, ka ji nawa ake biyan shi. Amma ba professor ɗin da ke ansa waɗanda kuɗin, less than 500,000 abinda professor ke ansa ke. Kuma bincike ya nuna a duka duniya ba inda professor ke ansa sai Nigeria. To da Allah, ina za mu?
Kuma yana da 'ya'ya, yana shi ma yana neman conducive environment.
To masha Allah, to ga Niger nan makwatan mu, ka je ka ji nawa ake biyan Professor a Niger, ga su Togo, su Ghana.
Professor.
Shin mu mun yi kowa talauci ne da ba za a iya inganta albashin professor ba? So abubuwan ne akwai ɗaurin kai.
To amma a to still zai ma wata tambaya wadda da alaka da wannan. Shin kana ganin albashin bai iya riƙe malami to comfort, ya zauna ya abin da ya kamata, ya ba da ilimi ingantacce a jami'a?
Gaskiya bai, tunda akwai binciken da muke yi. To an baka albashi, cikin albashinka za ka je ka yi bincike. Binciken nan shi ke sa a binciko wani abu sabo. Binciken nan shi zai sa a yi magance wani matsala wanda kila ya ci mana tuwo a ƙwarya. To cikin albashinka za ka je ka yi wannan? Ai ka ga albashin bai isa. Ga ka da iyali, ka ci ka sha, ga ka da yan uwa, kuma a ce cikin wannan albashi kuma ka je ka yi bincike. Ai kaga
Kuma ka taron ƙara wa juna sani, conferences da komai.
Ga conferences da su workshop da sauransu. So kaga ba su isa.
To, Dokta, ƙungiyar ku ta ASUU kun nuna damuwa akan zargin cewa jami'o'in Najeriya sun cika makil da waɗanda ba ma'aikatan koyarwa ba, ka wannan teaching staff kenan. Shin menene ingancin jayayyar ku?
Jama'a, assalamu alaikum.
Kuma kamar wanda nake faɗi, shi ita jami'a don malamai masu karanta ɗiyan kai ta.
To wannan abu ne mai, ya zan ce maka, slippery ground. Abin da yasa na ce haka nan shine za ka ga cewa ita jami'a ba malamai ɗai ka aiki a cikin ta, admin staff, akwai masinjoji, akwai security don an aje ɗalibai ciki, akwai. So naturally waɗanda ba masu karantarwa ba za su yi masu karantarwa yawa. Amma abin da a ƙorafinmu shine za ka diba aikin da mutum guda yana iya yi, an ɗauki mutum biyar su yi shi, ga nan teaching kenan. Amma aikin da mutum biyar ka yi wurin karantarwa, mutum guda ka yi.
na karanta
Misali zan baka yanzu, ga ƙa'idar karantarwa ta ɓangaren social sciences ma, ta batun mu da sciences, da ƙa'ida a ce malami guda ne ga ɗalibi 20. To yanzu an ma ɗaga su, an ce malami guda ya karantar da ɗalibi 40, shi a ƙa'ida, shi albashin ka covering. Amma yau sai ka je ka isko ɗalibi social sciences waɗanda sun yi ɗalibai da yawa, za ka je ka isko malami yana karantar da ɗalibi 500, 600. Ka gane, shi zai zauna ya rubuta musu lecture note, shi zai zauna ya yi musu, ya yi typing question paper. Mahi yawanci ma za ka ga wasu malaman cikin kuɗin albashinsu, magana da dokta ya yi, cikin kuɗin albashinsu za su ɗauka su buga question paper nan.
Misali ta CA.
Ta CA test. Za su, shi zai zauna in an yi exam, shi zai zauna ya yi marking. In za a zauna, shi zai zauna ya shigar da result, ya zo ya tura shi a zauna a academic board kamin a hidar da shi a departmental board da sauransu. So wanda kaga kenan ayyuka sun nuna malamai yawa. Abin ina so ka san da wani abu na cewa ita ga jami'a aikin bincike da aka ce ma research ya fi teaching muhimmanci, ya fi karantarwa muhimmanci. To amma yau malaman jami'a mahiyan nauyin aikin da suka yi a jami'a shine karantarwa.
Karanta.
Ba a yin bincike kamar yadda dokta ya ce za a yi bincike da za a kawo wani abu sabo, ba a yin binciken da za a magance wata matsala wadda akwai ta. Ainihin ana tunanin malamai ku zo ku zauna mu rubbing mind. Example da zan baka akan irin wannan shine matsalar ga ta encroachment na Sahara, ta zaizayar kasa.
Zaizayar ƙasa.
Ka gane, Najeriya ba wai don babu malamai ƙwararri ba, amma gwamnatin Najeriya da kanta ta ɗauki kuɗi ta South Africa, ta ɗauki malamai, ku zo ku bincika mana ni an matsalar zaizayar ƙasan, saboda sun kashe system na ilimi a jami'o'i.
Yau kenan kaga su kansu ba su ma yarda da malaman su ba, kuma malaman gani ba aka so su karantar da ɗalibai. Ɗaliban nan su ne aka so gobe su zo su riƙa madahun iko. Ka gane? To ina future Najeriya ta nufa ga wannan? Abu na biyu shine kamar issue ɗin biyan albashi. Sun kawo wani system na IPPIS wanda da shi suke biyan albashi. Malaman jami'o'i, wannan system ɗin yana cikin dalilan da ya samu kaji yajin aiki, don ya saba ma wasu dokoki na jami'o'i. To sai malaman jami'o'i suka ce, a'a, bari mu mu zauna mu ƙirƙiro tamu, don muna iya mu ƙirƙiro tamu, mu ba ku ku bincika ta, ku ga ingancin ta, ku ga nagartarta, sannan ku riƙa biyan mu da ita. Condition ɗin da aka sa ma wurin developing wannan shine duk wanda ya yi karatu Turai, malamin makaranta, malamin jami'a da ya yi karatu ƙasar waje, to ba a sa shi cikin team ɗin da na yi wannan ba.
Ƙasar waje.
Local content aka so a yi developing, kuma aka fito da ita mai nagarta, aka fito da ita, suka je suka gwada ta, suka tabbatar da nagartaccinta. Amma kamin mu yi wannan, ita ma IPPIS da aka taso, babu wanda ya fi tsayaye bincike nagartaccinta, nagarcinta, to ya Hausa take, nagartarta, yawa, saboda sun yi yadda da malaman ƙasashen waje ko kuma ma'aikatan ƙasashen waje bisa ga To kaga kenan ba a ba mu damar yin bincike ba.
Nagartarta. Bisa ga nasu.
So ayyuka sun yi muna yawa waɗanda ya kamata a ce sun rage don mu samu damar yin wasu bincike-bincike. So wannan in ka dibi, in ka sa shi in relation da ma'aikatan da ba masu karantarwa ba, za ka ga dole malami ya yi korafi kuma dole ya
To cikin bayanin ka ka ce kawai misali malami zai kula da ko zai koyar da ɗalibai 40, to kuma zai samu kuma ya samu namba ɗin ta ƙaru. Shin babu wani special package da an ka ware muku na wannan kuɗin tunda har abun ya ƙaru?
Magana kuɗi ne.
Yana so ya ce
In an ba misali, in an ka ce ga abun da za ka yi, to kuma sai abun ya ƙaru.
Akwai. Ya ƙaru.
Ai kan wurin aiki ne wani lokaci za ka ga cewa in mutum ya shiga overtime, ai ana biyan shi. So ku babu wani abu da aka ba ku?
Akwai wannan shi, kuna je ana yawan faɗin EAA.
Yana
Don wani lokaci in za a biya EAA har gayu muke yi mu ƙara kattan cikan na saboda wani abu zai dan shigo. Ba abin da ke faruwa dai, waɗannan kuɗin su ne ake cewa earned academic allowances. Idan malamin irin tsangayar tarihi haka da humanities da sauransu yana karantar da ɗalibi 40, bai wuce ɗalibi 40 ba, to wannan ɗaliban sun shiga cikin albashin shi. Ka gane, abinda albashin shi ke biyan shi ya yake. Amma da an haura 40, to ya dole, tun da ɗaliban nan suna biyan kuɗin makaranta, duk wani abu da aka buƙata suna biya na makaranta, kuma na gwamnati na samun kuɗin shiga da su. Saboda haka su ma dole, kuma malami ba a kamar yadda kace overtime ne, to sai an biya shi yawan waɗannan ɗaliban da ya abun ga. So shi ma Za a biya shi.
za a biya shi. Ga ƙa'ida.
Ga ƙa'ida ya kamata a biya.
Ana biyan.
Ba a biya, ana biya, amma sai an tara shekaru da yawa. Yanzu kamar misali har yanzu, so su waɗannan kuɗi inda ana biyan su za su ma ɗan taimaka ma malamai su rufe wasu hanyoyi. Amma da yake za ka ga an tara, kamar misali ina baka misali da ni, wannan biyan da aka yi na ƙarshe, shi aka biya ni na ƙarshe da nake bi bashi tun 2014. So wanda ya gwada maka cewa kuɗin shekara kusan 8 ana bin ka guntu guntu guntu, ana ma ana ja ma hankali.
Shekara kusan 8 kake
To abinda muka ce mu ASUU, in gwamnati za ta biya waɗannan kuɗin, to ta samu su cikin albashi mana, ko albashin ko ɗan ƙaruwa ya mu ɗan ji ɗan sauƙi sauƙi. To amma ba shi ake yi ba. Kuma yana cikin alƙawuran da suka yi, suka ci za su yi, amma ba su yi ba. So wannan shine problem.
Okay. So yanzu dokta, idan ka dibi, in ka dibi muna da ɗalibai sama ga miliyan 1.3 da wani abu wanda ke jami'o'inmu na Najeriya, mallakar gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi da private. Amma in ka duba based on statistics ɗin da ASUU ta hidda, muna da malamai ƙasa ga 40,000. Ya kake imagine yanzu a ce mutum 40,000 na managing mutum miliyan 1.300?
Kaga wannan yana cikin dalilan da yasa muke kira gwamnati su zo su yi abin da ya kamata, tunda bai yiwuwa a ce malamai dubu
ƙasa ga 40,000 ma.
Ƙasa da 40,000 suna karantar da ɗalibai wajen miliyan 2 da wani abu.
Miliyan 1.300.
Miliyan 1.
Nisan data suna.
Ka gani, so shine bayanin da doctor ya ɗazun cewa malami guda ya kamata a ce ɗalibai 40 yake abin da yake karantawa, amma sai ka iske malami guda Tare da ɗalibai kusan 500. Duk shi ne abin nan.
Doctor, kuna ta ba da muhimmanci ma ga karantawa. Shi ina ga project supervision da makarantun da kila suna da PG programs, supervision na masters da PhD thesis duk da ake yi. Shin akwai wani special arrangement wanda makaranta ke yi na reconsidering naku, tunda duk irin wanda PG programs din ai wasu programs ne waɗanda kamar ana adding wani additional burden akan
Tabbas.
Kamar project supervision, sai ka ga yanzu misali ana ɗaukar ɗalibi biyar, shidda, bakwai a baka a ce duka duba binciken.
Illar yin kaga wannan, kaga matsala ne yanzu, kamar PG school, PG programs ɗin da ka yi magana, program ɗin da ya kamata ka yi shekara 2 ka yi ka gama, amma sai ga ɗalibi ya shekara 3, 4, 5, wasu ma har 10. So duk waɗanda matsalolin duk suna da, what do you call it?
Alaƙa.
Alaƙa da to kun an ɗauko ɗaliban da sun yawa, kuma malaman da babu su, an ga kayan aikin da babu. To kaga duk wannan yana iya ya jawo matsala wajen ƙare karatun yaro ko ɗalibi. Sannan ingancin karatu Kuma a dawo ana ɓaci malamai.
Kuma a dawo ana ɓacin malamai.
Mu kuma muna kira a zo a gyara. Mu gyara muke son mu abin nan a yi. Gwamnati ta san abin da ya kamata a yi, amma gwamnati in ba wanda language mun ka abin nan ba, gwamnati will not even look at us. So we believe this is the language gwamnati understands.
A ta yaji.
A tafi yajin aiki.
a dawo Teburin sulhu.
Sannan a dawo a zauna a tattauna a ga me a mafita.
Yawa, ƙarin bayani ga wannan, kaga kaman mu yan science, project bai cikin abin da albashi ka cover. So amma za ka ga wani lokaci an ɗauki, kamar ni yanzu wannan shekara an bani ɗalibi shidda in diba su. A cikin ɗaliban nan shidda duk zan yi kusan shekara guda ina diba project ɗin yaro, ya tai ya dawo, ya rubuto kila peji 30, 40, ya bani in zauna in gyara su, in bashi ya koma ya gyaro, mu dawo a yi har kusan shekara ɗaya. Sannan ya zo ya yi defense, abin da ya tsauna ya kare abin da ya yi da sauransu, kuma sai mun shiga mun yi examining ɗinsu. Amma duk ɗan haƙari, duk yaro guda ₦5,000 za a biya ka abin aikin da ka yi na shekara guda. Ka gane, in kan mutum mai masters ne za a ɗaukar ₦25,000 a bashi. To mu nan misali Federal University Gusau ai ba mu fara yin PG programs ba. So abubuwan da kake kallo, in ina da ɗalibi shidda, at the end of the day in na karantar da su na musu project gaba ɗaya, aikin 30,000 ne ga shekara.
Aikin dubu talatin ne
So kaga wannan
So amma zan so in ji su nawa suke biya kuɗin project ga misali idan suka zo shekarar ƙarshe, tunda na san akwai kuɗin project da ɗalibai ke biya.
Definitely suna biyan kuɗin project cikin registration, amma dai gaskiya ban san ko nawa ba ne.
So maybe ya Okay.
Cumulative abin nan ne.
Cumulative ne ake.
To mu je.
To za mu iya cewa ba za ka iya aiki a jami'o'in Najeriya a matsayin malami mai koyarwa ba ba tare da yanar gizo ba. Kwanan nan ma alƙaluman da ƙungiyar ASUU ta fitar sun nuna cewa kaso 99 cikin 100 na jami'o'in Najeriya suna fama da lalacewar kayayyakin aiki na yanar gizo.
Babu ma service ɗin.
Babu. To me ma ra'ayin ku dai ku kacokam akan
An ce bincike. Kuma yanzu abin da kuke emphasizing academic
Aikin science ba za ka ma iya aikin ba tunda aikin bincike ya yi yawa.
Lalle kaga kamar da babban mandate na aiki a jami'a shine research. An kuma research ga zamanin yanzu bai yiwuwa baka da internet, baka da data, baka iya dibo halin da ilimi yake ciki a halin yanzu, kai ka gani za ka iya ƙara yi ko me za ka canza, me za ka yi sabo, wace matsala za ka magance. Mahi yawanci abin da malamai ka yi yanzu, abin da mu muka yi in lokacin za ka ga internet ɗin kana shiga makaranta kana login ya sai ya ɓace, ba ka iya buɗe ko email ɗinka ba ka iya buɗewa, ya ma turo maka wani saƙo ba ka iya ganin shi, sai dai kila in ma ka sa ga waya, sai dai ma za ka ga aljihunka za ka cire ka sau data ta kuɗinka, ta albashinka, ka sa ga waya ka yi aikin makaranta da shi duk kai kaɗai. In ba haka nan ba za ka ga in ma wasu takardu da kake nema na bincike, dole za ka ga abokanka da ke karatu ƙasashen waje ko nan Nijar ko Ghana ko Turai misali, su za ka diba, ok, kan yana buƙatar kaza da kaza da kaza, da Allah ku taimaka min ku yi min downloading ku turo min. Sai su taimaka su yi maka downloading, sai su turo maka, kai kuma kai printing, kuma still dai kuɗinka ne za ka sa mafi yawanci. Ɗaya kenan. Biyu, shi bincike ya gaji abubuwa da yawa. Na farko shine yana buƙatar Ka san wani hali ilimi yake ciki yanzu kamin kai ka gani za ka canza a kai. To in baka da access da current knowledge, mafi yawanci abubuwan da muke da su, journals ɗinmu waɗanda muke da su nan local a Najeriya da kuma basically nan cikin Afirka, ba su da visibility, ba ma san da su ba. Duk da an sa su ga internet ɗin, amma ƙasashen waje ba ganin su suka yi ba. So kila za ka ga aikin da ya kamata an yi shi shekara 5 ko 6 da ta wuce, kai shine kake ƙoƙarin ka yana. Kaga duniyar ilimi ta wuce ku da shekara 6 ko 7 ko 8, ba ku san me kuke yi ba. Yana ɗaya daga cikin kila dalilan da ya sa gwamnati ka cewa ba mu san abin da muke yi ba. Shi yasa ba ta tsaye yadda da mu ta ɗauko aiki ta ba mu, sai dai su hita ƙasashen waje. Kaga sun kashe makarantu kuma sun je suna raya ƙasashe, makarantun wasu ƙasashe. Na biyu shine, cikin wannan binciken da kake yi, ta nan ne za ka samu abubuwan karantar da ɗalibai su san me ake ciki yanzu. Amma mafi yawanci za ka ga textbooks ne muke amfani da su da kila sun shekara 10 ko 20 da ƙarewa da bugawa. Abin da suka rubuta shekara 20 an samu ci gaba, an wuce shi. Kaga nan ma ilimi ya wuce ɗaliban da kaka ba ilimi da kusan shekara 20. So in ka yi graduation ɗin su ne sun ka sani abin da sun ka sani an wuce shi shekara 20 misali. Kuma za ka iya diba cewa mahi yawanci, duk da na ga ita nan Federal University Gusau, gaskiya daidai gwargwado makaranta tana ƙoƙari wurin kawo journals waɗanda za a ba mutane dama a yi subscription, a ba malamai da ɗalibai dama ku je ku yi bincike ku ga yadda abubuwa suke ciki. Amma littafan fa za ka ga mahi yawancin abin da ake yi shine, don ko ni na wannan ƙoƙari sadda ina karatu, shine za ka je ƙasashen waje ko kuma wasu makar jami'o'i ko wasu irin associations haka na ilimi, za ka yi magana da su ka ce in kuna da tsofaffin littattafai ku ba mu mu kai ma libraries ɗinmu na Najeriya, makarantunmu, don ɗalibai su riƙa samun karatu. Su ba sun wuce wannan wurin, littattafan ma an cire su ma an aje don ba su da amfani, an yi sabbi an wuce inda suke. Su ne za a ba mu mu kawo Najeriya. Shi ne za ka ji wani an ce an yi muku donating ma littattafai kaza kaza, amma da ka diba littattafan na an wuce. So abin da ASUU ke cewa, federal government ku shigo don haƙƙin ku ne, ku shigo ku raya ingantaccen, ku ba da ingantaccen muhalli na yin bincike, na yin karantarwa, don a ba yare ilimi ingantacce. Saboda future ta Najeriya tana hannun yaran nan. Mu nan yanzu muna tsufa muke, we are leaving the stage for them. Ka gane? So yau in ni karantar da ɗalibi wanda gobe shi zai dawo ya zo ya canje ni wurin karantarwa, bai san abin da ake ciki ba yanzu, ya zai karantar da shi waɗanda a ƙarƙashi ne? Amma mun ce gwamnati ku zo ku gyara. Abu ya zama ruwan dare.
To in aka koma ma ta gefen ɗalibai, za ka ga cewa duk shekara suna biyan waɗannan kuɗaɗe na samar da shi kan shi yanar gizo ɗin daga cikin kuɗaɗen da suka biya na makaranta. Kuma gwamnati ita aka samu kuɗin nan.
Kuɗin ICT ko?
Kuɗin ICT. To ku yanzu akwai wani shiri da kuka yi na ita matsa ma ita gwamnatin tarayya cewa ta zo fa ta samar da wannan abu?
Yana cikin agreement, issues ɗin da suka sa, demands ɗin da suka sa muka shiga yajin aiki. Duk wani abu yana abin da muka ce shine provide conducive environment for learning and research. Daga wannan ingantaccen muhalli na koyarwa da bincike.
Wato muhalli mai kyau.
So waɗannan conditions, conducive environment ɗin nan yana ɗaya daga abin da ake yi, ka ba da kayan aiki. In ina da aji mai ɗalibi 500, ka bani lasifikar da zan yi magana kowa ya ji ni, ka bani ƙaton allon da in rubuta wanda a baya ya jiya.
Baya yana gani.
In ina bincike ne, ka bani kayan aikin bincike da kila ɗalibi na project ba sai ya cire kuɗin shi ba, kila iyayen shi ma ba su da wannan hali, ba sai ya cire kuɗin shi ya sau kayan sinadarai, misali irin mu da sciences, ya so sinadarai ya zo ya yi binciken nan ba. Ku ba mu wuri da za mu iya sa kwamfuta mu da intanet mu diba takardu waɗanda makaloli da aka rubuta, wasu sabbin binciken da aka yi, mu ga shin mu za mu iya gyarawa a abokan, to yanzu ce a harkar research ɗin. So ka gane, so wannan a ilmance yau wannan shine major argument ɗin da ASUU ke yi. To in aka ce ku ba mu conducive learning for research and teaching, wanga duk ya haɗa waɗannan shine.
Dokta, in ka dibi ɗakunan karatun da muke da su yanzu a wasu daga cikin jami'o'in da muke, because cikin jayayya ASUU shine har yanzu zaka ga wasu ɗakunan karatun da muke da su harkar ne inda waɗanda mun ka saba ne tun 90s, masu shelf shelf a kawo textbooks, littattafai a jera. Whereas in ka tafi ƙasashen da sun ka ci gaba, Ai magana abun nan, access to ababen karatu, littafai, journals da wasu abubuwa. Ya kuke gani ya kamata a sauya tsarin ɗakunan karatu na jami'o'in Najeriya?
Ban fahimce ka ba.
Libraries namu, ya kamata a canza musu fasali akasin yadda suke in those days, kuma har yanzu su ba a sauya su ba? Za ka ga littafai ne dai ga su zaman kanta, mutum ɗalibi ya je ya zo na ya karatu, kamar yadda abinci ya ce wasu littafan kila wani ya ba amfani da su shekara 20 ko 30. Libraries ɗin mu har yanzu sun kasa meeting standard.
Wancan shekara gwamnati ta ba da biliyan, ina ganin biliyan 20 ne na revitalization.
30.
30 ko? To waɗannan kuɗaɗen dama makarantu ake ba waɗannan kuɗin. Na idan an ka ba da waɗannan kuɗin, ya kamata a ce waɗanda abubuwan da muke magana na inganta karatu da ɗakin karatu da sauransu da wurin karatu, library, to waɗannan kuɗaɗen ya kamata a ce duk an yi waɗanda abubuwan da su. To kun ga struggle ɗinmu ne muke cewa gwamnati ta yi sannan a yi. Idan ba mu ce ba, gwamnati ba ta ko abin nan ko kallon mu ma ba ta yi, amma saboda muna cewa ta yi shine sa ake ba da waɗannan funds ɗin. Kuma kun ga waɗannan kuɗin ba mu ake ba ba, dama ana ba makaranta don a inganta karatun abin nan, what do you call it, karatu na jami'o'i.
Na jami'o'i. To amma dokta, yanzu in ka dubi yanzu ka ɗauki allocation da TETFund ke basuwa misali, sai ka ga cikin project ƙila 10 da za a allocate makaranta ga normal intervention misali, sai ka ga bakwai zuwa takwas duk gine-gine ne. Har yana da wahala ka kila an samu biyu waɗanda suke da alaƙa da harkar karatu ko bincike, in ma ba daga baya bayan nan ba da yanzu ana samun research grant yanzu kai tsaye daga ita wannan hukumar ta TETFund zuwa ga makarantu. Ya kake kallon kuma idan ka sauna da mahukuntan za su gaya ma infrastructures din ma ana demanding nasu? So sai kaga attention din gwamnati is more to infrastructures ma than harkar inganta karatu da bincike.
Gaskiya ka san yanzu mu ɗauki misali gine-ginen da muke da su a makarantunmu 30 years back ko 20 years back, za ka ga su ne har yanzu. Kuma lokacin shekara 20, shekara 30 da na wuce, yawan ɗaliban da ake ɗauka can wancan lokacin ba ɗaya ba ne da yanzu.
Gaskiya.
Yanzu sun ƙaru. To ya kamata a ce an ƙara duk waɗannan, what do you call it, gine-ginen da ni abubuwa, tun da yara na ƙaruwa, ɗalibai na ƙaruwa, ya kamata duk waɗannan abubuwan su ma sun ƙaru. Amma kaga ba a yi, ba a yi. So dole kullum kullum haka za mu ci gaba da tafiya in ba mun zo mun kira waɗanda ya kamata su yi abin nan ba, we will continue remaining like this. To shi ne sa waɗannan kuɗaɗen nawa ne ba su isa, tunda jami'o'i kuna da jami'o'i kusan kusan
Yanzu ko irin AB ko biyu ke kan ba 30 billion.
To mi
Cikin
cikin kwana nawa 30 billion ko 20 billion mi za su yi? To akwai Ɗan Fodio, akwai BUK, akwai gasanan Nsukka,
Ga su nan
Ibadan, akwai
University of Lagos. To nawa ne? To shi ne sa muke cewa gwamnati ya kamata ta yi abin da ya kamata. Kuma akwai hanyoyin da gwamnati ke iya, kamar yadda ni ce maku ɗazu, TETFund ɗin da ai saboda struggle ɗin ASUU an ka samu TETFund, you see? So
Gashi ba ɗaliban jami'a ɗaya kan amfana da ita ba, na COE suna amfana, na
Colleges of Polytechnic.
Kamar in ka ce wurare za ka ga cewa kawai ma ayyukan su kaɗai ne ma.
poli suna amfana, ina suna amfana da ita. Kuma struggle ne na ASUU.
This struggle ne na ASUU.
To mu je.
Now.
To, haka nan kun ƙungiyar ku ta ASUU kun fitar da bayanai cewa domin goyawa dalilan ku baya cewa cikin jimillar ayyuka 701 na manyan ayyuka kenan na jami'o'in Najeriya, 163 an yi watsi da su, wanda zai ba mu kenan kaso 23.37 na ayyuka. Sai kuma ayyuka 538 waɗanda su ana ci gaba da yin su, ana ci gaba da gudanar da su, kimanin kaso 76.7, ba tare da an sa musu lokacin kammala su ba. Wasu ma ayyukan za ka samu su shekara 15 ana yi ta yin su, ana ta yin su, wasu kuma har su shekara ma 40 ana yin su, amma kuma har yanzu fa ana yin su. Me za ka ce ga
Okay.
Abandoned projects all over.
Yes. To kamin in baka answer nan, Dokta yana ta maganar Abin da ya kamata, abin da ya kamata, gwamnati su zo ta yi abin da ya kamata. To abin da muka nufi da abin da ya kamata shine kamar yadda muka fara magana, ku ba mu ingantaccen wuri da za mu ba yara ilimi da bincike, ku ba mu albashi daidai da mu. Ba wai muna nufin a ƙara albashi ba, muna nufin a biya mu ta hanya mai kyau. Duk da tun 2009 da aka yi wannan yarjejeniya tsakanin gwamnatin Umaru Yar'Adua da ASUU, abinda ma aka ce za a yi reviewing albashi, za a sake diba albashi a 2015, amma shekara 7 down the line har yanzu ba a ma ƙara magana shi ba, saboda kuma ASUU bata damu ba, saboda ba albashin ne gabanta ba. Abinda suke magana shine a don ana biyan mu da IPPIS kuma ana ta ɗan saba ma dokokin jami'o'i, a cire mu a yi amfani da abin da muka yi developing na UTAS. Muna dibin cewa ya kamata duka external examiners da aka cire, da ita IPPIS ta cire, da kuma visiting da sauransu da sabbatical da ya cire, a dawo da su. Ta rage kujeru shekarun. Ga ka'ida malamin jami'a zai shekaran ya zai ritaya ya kai shekara 75, amma IPPIS da an shekara 60 za ta cire mutum. Ka gane, duk irin waɗannan abubuwan ku gyara su, su ne gyaran da ba su. Ku ba mu condition na inganta rayuwar ɗalibai, ku ba su wurin zama mai kyau, hostels ɗinsu, ku ba su wurin karatu mai kyau, ku ba su wurin da za su samu abinci mai kyau. Shi muke nufi da abin da ya kamata, shi ne dokta ka magana. To waɗannan projects ɗin da ake ciki suna cikin abubuwan da muke magana da ya kamata gwamnati ta yi. To amma kamar yadda dokta ya yi bayani, struggle ne da ya ASUU da ya sa aka kirkiro hukumar ma da ka bada kuɗi a yanzu, ita hukumar TETFund kenan. To amma kuma ita kanta hukumar, ka san abin da bureaucracy yake wurin hitar da kuɗi a je a dawo. A yanzu in za ka rubuta proposal na kana son ka yi gini kaza, zai iya ɗauka shekara ma ba a ko zauna an ka diba shi ba, balle a yi maka maganar releasing kuɗi. Kuma su ma can sai sun zauna tenders board sun diba abin da ka rubuto, shin ya cancanta da sauransu, balle a yi maka maganar releasing kuɗi. Sannan an kan za a sako maka kuɗin nan kashi kashi za a turo su. Ba kuma ASUU ake ba ba, jama'a ya kamata su fahimci wannan, ba ASUU ake ba kuɗi ba.
Ita ASUU buƙata ne ta ga an yi
ASUU kawai mu ga an yi, kawai mu zo mu shiga makarantar, abinda shugabancin makaranta ake ba, to su ma kaɗan kaɗan ake ba su. Za ka ga an gunto, an gunto, an miƙa musu. To irin wannan ka sa ayyuka sai su daɗe ana yi. Sannan kaga in aiki ya daɗe ana yi, misali wani shugaba na makaranta ya sauka, wani ya zo, sai ga a wancan aikin bai ma da wani muhimmanci sosai, bari shi ya bashi ya koma ma wani.
Sai ya
To duk irin waɗannan abubuwan at local chapters, ASUU tana bakin ƙoƙarinta ta ga cewa duk irin waɗanda abubuwan an magance su. Ka gane, at national level muna struggle a kawo ayyukan. In an fara yi, ASUU na sa ido, tana kallo, tana bibiya, don kowace local chapter a cikin committees ɗin na yin waɗannan gine-gine za ka ga akwai representative na ASUU wanda sa ido yake. In ya ga abin da bai ba, zai dawo ya faɗa ma ASUU, ASUU su ce to ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi. In makaranta ba ta yi ba, su kuma su har yajin aiki ana iya yi musu misali don a sa su su yi wannan. To na ƙarshe da zan ce shine daɗewar yin, kamar yadda dokta ya magana, shi ya ce waɗannan gine-ginen shin su adda muhimmanci ko kawo abun ganin wasu abubuwa da su ta'allaka da bincike. Kamar yadda shi kuma dokta ya bashi ansa, ɗalibai na ƙaruwa, so definitely dole ana buƙatar ƙarin gine-gine. Amma kuma wasu gine-ginen za ka ga ba wai na ma lacca ba ne ɗai, ɗakuna ne da ake yi na bincike. Kamar misali nan Fodiyo, kaga sun yi sabbin central laboratory wadda ina tunanin nan arewa maso yamma, kai arewa ma gaba ɗaya na iya ce maka babu irinta, amma kuma struggle na ASUU ne ya kawo ta. Sannan za ta yi attracting masu bincike, don kamar ni yanzu don ni tashin bincike can zan ruga da gudu, wani sati ma kila insha Allah zan shiga Sokoto.
Amma ka mutane da an ce ASUU za su ɗauka albashi.
Za su ɗauka albashi. Su duk irin waɗanda nitty gritty abubuwan mutane ba su san da su ba. So ita ASUU ba kanta take mawa ba, ɗalibanta take mawa da kuma system na ilimi don a gyara shi.
A dokta, mu dubi yanayin condition ɗin da wurin kwanan ɗalibanmu yake. Mun yi jami'an nan tun a lokacin mu ma abubuwan su da lalacewa. Mun sani za ka iya isko ɗaki ɗaya da ɗalibi 10 ana squatting. Za ka isko wani sai ya jaya jikuna ya samu wurin da ya kwanta. Wasu za ka ga classes ma suke kwana, iyaka su dawo inda suke squatting, su yi wanka, su canza kaya. A lokacin mu nake magana. Yanzu condition ɗin kata har yanzu yau in kata irin Jibrin Aminu hostel irin ni su dai ne dan Fodiyo.
Babu wani abun nan. So wai ya kake tunani with the population na ɗalibai da ka karuwa, a ce har yanzu yanayin a condition na wurin kwanan ɗaliban mu bai canza ba?
Kaga yanzu matsalar na har yanzu tana nan. Yanzu matsalar nan, wadda matsalar da kake magana shekara 10, shekara 15 da na wuce, to har yanzu akwai wannan matsalar. Wurin kwana, ka tarar da ɗaki guda ɗalibai sun kai 10 ko fiye. Akwai ɗalibai masu kwana masallaci saboda babu wurin abin nan. So wurin what do you call it, toilet ɗinsu ma, wurin ba haya, shi wannan ma ko zuwa in ya ce ga abin da babu ko iya zuwa wa'annan. Wasu ma har daji suke shiga.
Sun ma yawa waɗanda.
Je su je daji su abin nan.
Kuma tun lokacin So compared to now?
Tun lokacin. Compared to now, population ɗin ya ƙaru. Tun da lokacin population can shekara 10 da yanzu ai ya ba da to kuma akwai macizai da sauransu. To kullum ASUU tana kiran a zo a gyara, a zo a yi wa'annan abubuwan duk ya kamata. Yaran da suna biyan kuɗi suna yi, amma
Kuma sai za ka biya kuɗin hostel kamin amma
to amma still ba mu san ni ake. Akwai dubu, I think 21,000 ne ko 20,000 da suke biya kuɗin maintenance na hostel. Amma in ka je za ga ba ruwa, wuta wannan ba wuta.
Generator na a tada sha.
To ya zama matsala. To karatu ya za a
Subhanallah.
Ya zaka
Komi ya bi ya you know ya lalace. So kullum ƙoƙari muke.
Bari in jiwa ma tambayar ka.
Na.
Ko shi in ka zauna da ɗan gwamnati, abin da za su ce, to ku ƴan ASUU nan dai ku ne sai an gama ihu da ku, cikin ku ne ake ɗauka ana ba vice chancellors, cikin ku members ɗin ne ASUU ake ɗauka ana ba DVCs, cikin ku ne dai kuke constituting management. Amma kowane da ya samu ya kai can, sai ka ga ya bar territory ASUU, magana protecting wani interest yake.
Interest, eh,
So wani yasa ake samun wannan? Lokacin da mutum yake cikin ASUU, zaka ga da shi ake tare jojin waya. Yau da ya kai aka bashi vice chancellor ko DVC, sai ka ga language din will change.
Gaskiya.
Shi yasa suke magana cewa me yasa ku ake ba kun kasa ko shi ne members ɗin ku su yi abin da ya kamata.
To gaskiya ban san.
To dokta, ko
Suna cikin ASUU, kila wata rana shi ma ya
To dokta, ko za ka riƙa ba me yasa? Ko shi yan gwamnati ne suka baka ne taɓa ji an ɗauko wani non teaching staff an bashi VC ba. So za ka ga kuma mafi akasarin waɗanda
Controversial, amma dai I will say it. Mahiyawanci laifin 'yan gwamnati ne.
To.
Dalilin da yasa ni ce haka shine, a ko lokacin da muna tasowa ana faɗin akwai cin hanci da rashawa a gwamnatocin Najeriya da wurare da dama. Amma ita jami'a, kowa ya shaidi jami'a wuri ne da ake kamanta gaskiya. Kahin 'yan siyasa su fara dabble ciki. Saboda ta kai yanzu mahi yawanci ko zaɓen vice chancellor ɗin ai ya zama siyasa largely. Ka gane? So duk wanda za su ɗauka su kai can, wanda sun kasan zai iya kare interest ɗinsu, sai ƙwarori daban-daban. Zan baka example, mu ma nan vice chancellor mu yana bakin ƙoƙarin shi kuma yana ƙoƙarin taking steps na kawo canje canje. Ka je Dan Fodiyo ka gani misali, ka ga yadda ake canza ta tsakanin 2019 zuwa yanzu, ka ga wani irin vice chancellor sun kai, ni yake yi musu. To saboda largely dalili shi wurin zaɓe ne an cire siyasar, cancanta an kai. Ka gane? So duk irin waɗannan abubuwan su ne major matsalar mu, kamar su zaɓen gwamna ne ko zaɓen ciyaman ko wani abu. Za ka ga wanda 'yan siyasa suka so, wanda zai kare martabar su, shi za su ɗauka su kai, ba wanda ai ya fi cancanta. To shi ne major dalilin da yasa za ka ga wani lokaci ba wai su kansu shugabannin ba su da wani abu ne ko kishi ba ne ga zuciyarsu. Wasu su ma suna bakin ƙoƙarin su wurin duk da an taimaka musu din sun kai, za ka ga suna bakin ƙoƙarin su wurin kare interference na shigowa daga waje.
Kun nuna damuwa cewa yawancin manyan wuraren ɗaukar darasi kamar theater halls haka a jami'o'in Najeriya sun cika da cunkoso.
Sosai.
Babu ma wurin tsayawa kawai shi malami inda zai tsaya ya yi bayani. Kuma kun yi zargin cewa kusan kaso 20 na jami'o'in Najeriya kaɗai ne ke amfani da blackboard irin na zamani, allo Allon na zamani.
Whiteboard.
Yaya kake ganin wannan yana shafar karatu koyarwa a jami'o'i?
martaba ta
To,
Bari ban ɗaya mai gasa ka ƙila lecture theater da an kai don 250 capacity, ɗalibi 700 na iya shiga ciki ne. Sannan in ka dibi engineering wise ku da ma a science structure na an yi ta solidly for 250, ila hawa ila bene ne, amma ɗalibi 700 ya haushi.
Ka sa hawa da ya kamata malami ya tsaya, sai ka ga ɗalibi
Kuma nan gudun ma
Ɗaliban ka ga suna Zama ƙasa, kuma nauyin gini, to ginin zai fara samun matsala.
ƙasa. Kuma ta yaya ɗalibi yana zaune zai ji daɗin rubutu?
Yawwa, ai ba ma je ka rubutu rubutu mai sauƙi da ai ana ba da lecture note mostly, ka gane, ya ma zai fahimci abu? Na ɗaya dai zahi, da yadda yanayin mu yake, zahi ya maka yawa, su ta zuwa, wasu suna wari ma, kai kanka su ishe ka. Na biyu, ka gane, cunkoson a kakkalla kujeru saboda an yi musu nauyi Da sauransu.
Musu nauyi.
Irin za ka ga wasu an takura su, an danne su, don akwai wata rana ma da wata ina lecture da cunkoso ya yawa, wata har su ma ta yi saboda zahi ya mata yawa, ka gane, dole sai da aka dan bata wuri, aka hito da ita waje ta dan sha iska ta farfaɗo, aka lecture bata ci gaba ba. So irin waɗannan abubuwan su ne major matsalar. Waɗannan tiyatocin ana yin su wasu wurare, ana yin, kamin in ci gaba ma, Doctor, shekaran jiya muna magana da wani akan ni a impact ɗin ASUU ga strike, Dan Fodio yake karatu. Sai nace mishi, "Ka san Faculty of Social Science a Dan Fodiyo?" Yace, nace, "Ka san management?" Yace, "Ka san law? Ka san engineering?" Yace, "Duk da ina suke?" Kamin a fara engineer, duk da law da management da duk da ina suke? Yace, "Cikin ɗan ƙurbayan nan suke." Nace, "To ɗalibi nawa kaka tunani kowane faculty yana da?" A batta akalla a ce kowane faculty daga aji ɗaya zuwa huɗu suna da ɗalibi 1000. Ga arts and social, Islamic studies, mutum 4,000 cikin ɗan ƙurbayan da bai yi girman plaza gaba, bai ma kai girman plaza gaba, ka gane. Amma struggle na ASUU yasa an ka buɗe su, an ka sabbin faculty An ka rage cunkoso, an ka rage damuwa ta ɗalibai, ka gane, da sauransu.
Ka hau wancan hanyar ta exit gate.
Wanga nace mishi, "To kai da Dan Fodiyo kuma social science da ke
In ya shekara 10 zai shiga Dan Fodiyo, na tabbata.
Nace, "To ka ga ɗaya daga cikin amfanin strikes ɗin ASUU, ka tabbatar da wannan." To kamar kana maganan plaza, auditorium
Auditorium, ba public address system, babu allo mai inganci.
Matsalar su shine yanzu in muka shiga, ko muna a Federal University so ai muna da wasu twin theaters da aka ce ma old ICT theater. Za ka ga ba wani girma gare ta ba, mutum 250 take ɗauka, amma za ka ga wani lokaci har da yan aji ɗaya in ka zo karantar da su, za ka isko ɗalibi kusan 500 kana karantar da shi cikin twin theater ɗin. To yadda ake yi yanzu shine kai malami za ka raba aji biyu. Kila kana course mai mutum 700, 800, za ka raba su biyu, ka ce yau zan yi ma 'yan department kaza da kaza da kaza lecture, ku sauran ku bari. Kai za ka kirkira wani lokaci cikin lokacinka, aiki ya karu.
Ba mai biyan.
Ka gane ko ba biyan ka za a yi ba. Ka kirkiro wani lokaci ka ce musu, to zan zo ku kuma rana kaza zan yi muku taku lecture. So za ka ga in wasu ɗalibai masu son karatu ne za su je waccan, za su zo wannan. Amma dai ma'ana shine in an kai cunkoson, ya ɗalibi zai gane karatu? Ya ɗalibi zai zauna ya fahimci ina an ka nufa? Ya kai za ka yi magana na ƙarshe can sama ko can baya ya ji ka?
Sannan wani kai rubutu zai ma
Ya za ka ya gani ni ya san ka haɗi. Wani za ga kila ƙara ma ya sa earpiece yana sauraron waƙa ce don ta yi muhimmanci da ya saurari abin da kake yi don bai jin ka.
Bai jin ka.
Ka gane? So duka irin waɗannan abubuwa kuma in ka diba fa, in ɗalibi bai yi performing ba, lahin malamai za a gani, a ce su abba su karanta.
Idan an haɗa kwas da yawa za ka ga ana kwashe
A ce malami Kuma kai ba a baka wurin da damar da zaka karantar da su su fahimta.
Laifin malami.
Shi yasa wani lokaci ni yadda nake karantarwa ta, in ni karantar sai na rinka bi roro har na ce har can ba kun ji abin da ni ce? In ba ku ji ba, to ni abba ku ji ba, in sake maimaita muku ne inda nake.
Kuma ya zama
Kaga abu ya zama aiki, ka gane? So irin waɗannan abubuwan su ne mu ASUU take nema a gyara, kuma su ne gwamnati ta yi alƙawalin za ta gyara, kuma take ƙin cika alƙawalinta. So shi yasa aka yi ta yau. Mutane ya kamata su fahimci cewa ba wai strike ɗaya muka yi ba, muna haɗawa da manyan mutane da muka tunanin gwamnati tana jin maganar su, mu ce su yi mata magana. An yi magana da shugaban sarkin musulmi, mai alfarma sarkin musulmi, da sauran manya-manyan malaman addini na musulunci da na kiristanci, duk suka haɗu har ma suka je suka isko shugaban ƙasa, suka yi mishi magana. An taɓa yi mishi magana can baya, magana ba ta yi tasiri ba. Sun yi mishi ya kai sau uku, ba ta yi tasiri ba. Sai bana da suka ta wurin shi, ya buɗe baki ya ce tabbas zai yi ƙoƙari ya biya ma ya cika alƙawarin da ya ma'asu. To.
To daɗin da muka ji dai bai taɓa irin wannan magana ba. To amma yanzu ya yace su muna fatar wanga yajin aikin zai sa ya dawo ya zauna ya saurare mu, ya ji korafin mu, don su suka yi alkawari, ba mu muka tilasta su ba. In akwai abin da ba su iya yi, su ya kamata su faɗa mana, su ce ba mu iya yin kaza nan, sai a biɗo kuma wata mahita, sai a zauna a yi negotiating. Amma suka ce duka za su yi, suka yi signing memoranda ta action da ta understanding, amma still kuma suna ƙin yi.
Yau shekara kusan 10.
Yau shekara tun 2009, tun gwamnatin marigayi Umaru Yar'adua. Abinda Umaru Yar'adua ya yi ni ya yi, duk shekara zai sa biliyan 300 a cikin gwamnati makarantar jami'o'in ƙasar nan. Over shekara 5 zai kashe tiriliyan 1.5. Ka ga duk wani gyara da kaka tunanin a yi da an yi shi. Muna cewa gwamnati in kun kai wannan kun gama
Wai mutum zai kashe shekara 5, budget ɗin defense ne shekara
Budget ɗin defense ne na shekara guda, amma a shekara 5 za a kashe su.
Kuma lokaci ana celebrating.
Amma duk abin nan da aka yi har gwamnati don shi kamin ya Allah ya bashi ikon cika alkawari ne, Allah ya kwanta ciwo, har Allah ya anshirin shi. Gwamnatin Jonathan ma ta zo sai da aka yi mata yajin aiki da ce, kuma Jonathan yana cikin waɗanda aka yarjejeniyar da su, amma ya ce bai yarda ba. Kuma ya zo sai da aka sake sabuwar kuma daga academic environment ce.
Academic
To kaga irin wanda shi ya ba masu cewa this is ai daga ASUU suke, ya ba su ansa su. Gashi nan shi ma president, shi ma member ne na ASUU, amma ya zo sai daga baya ma har ya yi ƙoƙari ya cire biliyan 200, ya ce shi ba zai iya biyan 300 uku ba, amma zai iya biyan 200. Aka ce an ji, ya cire biliyan 200 ya bayar, aka yi gyare-gyare, aka yi gine-gine. To tun daga gare shi kuma shi kuma sai Allah ya sa ya faɗi zaɓe. Shugaba Buhari ya zo, har yanzu shiru muke ji.
Shekara 7.
Honorable, ana cikin ana kukan doro aka ce an kalla kafa. Jihohi, kowace jiha ta mai da gina jami'o'i mallakar jiha siyasa. Za ka je a hagori ake duk Najeriya mu ɗaya ba mu da jami'a mallakar jiha. Now, babban problem da ASUU take hanguwa shine mafi akasarin jami'o'in da mallakar jiha, da zarar aka samu lasin aka buɗa su aka sa principal officers, shikenan an bar su to the fate na gwamnatin tarayya da hukumomi kamar irin su TETFund. Yanzu misali, cikin datar da ASUU ta hidda recently, ana magana yanzu idan ka shiga makarantar da na gama karatuna na digiri na uku, misali Nasarawa State University, suna da ongoing project guda takwas. Duka guda takwas ɗin nan babu guda da gwamnatin jihar Nasarawa ke, duka da federal government take ke nemo lasin a baki. Amma in aka ba da lasin aka buɗe jami'a, jami'an nan ta zama kamar ta gwamnatin tarayya. Wai ya kake gani za a regulating wannan abun a dawo wajen ba da lasisi ga jami'o'i mallakar jihohi?
Kaga shi ma wannan yana cikin struggle na ASUU na cewa bai kamata ana yawan ba da license ga jami'o'in gaba, ana ƙara yawan jami'o'i, ga wa'ancan tsohin an bar suna cikin damuwa, cikin matsaloli, an bar su haka nan.
Suna cikin damuwa.
To ya kamata a ce an zo an gyara waɗanda tsohin jami'o'in da muke da su, a gyara su, a inganta su, ba wai a zo ana buɗe wasu jami'o'i sabbi, ƙarshenta a zo federal government ko TETFund ita za ta zo tana kula da su. Yanzu ka ɗauki misalin Zamfara State University, ga ta can an gina, amma an bata
to their fate.
To their fate. So ana jira federal government ko TETFund su zo su abin nan, su zo su yi Su kawo intervention.
su kawo intervention.
Kuma irin wannan kaga bai kamata ba. Yanzu kuɗaɗen da ma an ka kashe an kai wannan jami'a, inda wannan kuɗin an samu an inganta wagga ta
Ko da yarjejeniya ne sai a
Ta gwamnati Zamfara ne.
tunda duk Zamfara ce. Ka gane ko duk Zamfara ne, zo kowa duk ɗalibanmu da su duk za mu amfana. Dan sai a ƙara inganta wannan halin shi can gaba ana iya buɗe wata can gaba in an ga atmosphere is conducive, ana iya a buɗe state abin nan. Amma yanzu an buɗe ga ita nan ba a sani da shin ana karatu ba a karatu, me ake ciki, ga malamai, shin akwai malamai?
Ga visiting lecturers na.
To duk da abubuwan.
To a ita gwamnatin jami'ar gwamnatin Zamfara ba ma san wace ka jira ba.
Ɗalibai na karatu ciki.
Ɗalibai na visiting lecturers.
Amma ni akwai wasu da suka yi zargin cewa ma malamai na dindindin guda huɗu ne. Ma'aikata.
Lalle tabbas guda huɗu ne, daga vice chancellor sai registrar, Sai bursar, sai director works.
Guda
To kai
Su kaɗai ne, su kaɗai ne.
Su
Malamai.
Sannan Take ita matsalar Zamfara State University inda take, TETFund shekara 2 da ta wuce tana ware mata naira miliyan 150 na training na malamai waɗanda za a tura su sai karatu ko Najeriya ko waje.
Babu malamai.
So shekara 2 kenan akwai miliyan 300. Bana miliyan 150 za ta shiga.
450.
450, amma babu malami ko guda da za a kai. So danger inda take shine in ba a ɗauki malaman nan ba, TETFund tana iya kwashe kuɗinta ta koma ta ba wasu makarantu.
Kila ma ta ba
Kaga mu da kanmu mun ja ma kanmu asara. Ka gane kuɗi inda issue to shi an major problem ne. Sannan duka malaman da kama zuwa visiting makarantar sai nawa ba a biya su? Akwai masu bin albashin wata 4, akwai masu bin har wata 7. To the credit din mai girma gwamna, an ce ya ba da approval na miliyan 86 a biya su, amma miliyan 21 an ka biya, har yanzu ba a biya sauran 66 ba. To ba mu sani ba shi ya hana a ci gaba da biyan ko dai su waɗanda ya ba damar su biya din su abba su biya ba. So kaga ita wannan matsalar ma jami'ar jihar Zamfara ita matsalar ta daban ce da sauran. Da gaske gaske in gwamnati ba ta yi ƙoƙari ba, ita za ta kashe jami'ar da kanta.
To yanzu ana son mu ɗauki debate ɗin nan. Shin ku yan pro ne or against na maganar license ɗin nan da NUC ke ta bai ana buɗe jami'o'i? La'akari da waɗanda matsalolin da muka shi hida, bari mu hada da kai dokta. Kai, are you in support na cewa a ci gaba da ba da license na private da state universities because of argument da aka cewa wai namu jami'o'in ba su yi accommodating number of mutanen da ke neman admission?
Gaskiya ni I'm not in support.
Me yasa?
Ni na hiba I'm in support of Waɗancan, a inganta waɗancan tsohin
A inganta.
Jami'o'i.
Jami'o'in da muke da su. Akwai land ɗin, vast land akwai. Waɗannan da ake ba kamar private university da ake ba license, su ba karatun ba ne a gabansu, su kuɗin da za su samu. You understand? Kuɗin da za su samu shi ne kawai a gabansu. Ba su damu ko a yi karatu mai inganci ko ba a yi ba, su wannan is not their issue. You understand? The same thing applies to some of the state abin nan. Su ba su damu da ingancin karatu. Yanzu mun ba da misalin Zamfara. Yanzu ba a damu da ko yaran da suna karatu can ko ba a karatu ba, a ko da ba su ma da malamai tenure abin nan lecturers. Yanzu mun ka faɗi ba su da tenure lecturers. To ina magana ingancin karatu? Ba ku da tenure malamai, sai dai aro wannan ya zo daga can, wannan ya zo daga Zaria ko daga Sokoto ko imagine, ai ba a tafiya haka. So ni na yi ba da shawara a daina ba da license, a inganta waɗannan tsohin jami'o'in da muke da su, a yi expanding nasu, duk abin da ya kamata, duk gudunmuwan da ya kamata a ba su, a ba su. Na'am.
To doctor, kan me ra'ayinka?
Ni ma ba da support. Dalili
So amma in baka support, how do we do with issue na access? Zaka ga kusan mutum nawa ka zauna JAMB. Wani gashi da requirements ɗin, amma makarantar da ya apply, the space is not there.
Yes. Wato abin da nika gani, ban yi supporting a yi ta buɗe makarantu anyhow ba, amma na yi supporting a yi expanding waɗanda akwai. Misali, zan ba da example da wasu makarantu ƙasashen da suka ci gaba. Za ka ga kamar zan ba da misali da kamar Oxford, wadda ita ce babbar jami'a a duniya, ta fi kowace jami'a, da Cambridge. Su college system gare su. College system misali kamar faculty system ne, amma dai kowace faculty, college kamar matsayin jami'a take on its own. Duk college guda za ka ga tana da chemistry department, tana da physics, tana da maths, tana da history, tana da social science, tana da ni duk. Kuma in ka zo kai kan nemi admission ka taho makarantar, sai a diba requirements ɗinka, sai a ce ku kai shi college kaza, a ba shi chemistry na wancan college. Ka gane? In ya zo based on requirements ɗinka, an ka diba wannan, sai a ce a kai shi wancan college, a ba shi chemistry na wancan college.
Based on
Ka gane? Ba ka ga ke
Suna da bambanci ne chemistry ɗin misali?
Babu wani bambanci, duk abin gane kawai dai. Kuma duk university guda ce, kuma in ka kare za a ce maka University of Oxford kai karatu. Amma yadda abin yake shine don su magance congestion, yawan ɗalibai. Ka gane? A ce kila ga department guda ka samu ɗalibi 150 ga aji guda, sai a raba su gida uku ko gida huɗu misali, a wawwatsa su can, so sai su zama kamar 40-40 ko 30-30.
Zai yi kana chemistry, ina chemistry in the same school, amma kila ba mu haɗu.
Ba mu haɗuwa.
Har mu gama.
Har mu gama. Kuma shekara guda kana can kana abu.
Imagine.
To inda za a irin waɗannan, ban ce a yi irin exactly irin wannan a Najeriya ba, tana iya bai yiwuwa haka nan.
Amma dai a dibi wasu hanya, ba a rasa workable solution. Amma yawan ɗalibai, kamar misali yanzu muna magana da jami'ar state government, Zamfara State University, malaman su duk zuwa suke yi. Zai yi wahala ka samu malami biyu ga department guda sun zo lokaci guda.
Gaskiya.
Ka gane, HOD visiting, dean visiting, exam officer visiting. Shekaran jiya muna wurin zanen suna, akwai wani malami da shi ma visiting yake, ya ce ranar ma yana da invigilation, amma kai ban zuwa, ba biyan mu ake yi ba, kaza kaza, wahal da kai ɗaya ne, kuma ɗan gida ne ma ha. Ka gane, wato mai yawancin masu
Ɗalibai za su yi jarabawa ba.
A of course, amma wani lokaci ma academic za su
ya ce bai sai na su ka gani. So yanzu in ka diba, ka gane, laihin ma tun daga farko na ba da license din ne, wani babu structure on ground da za ta ensure sustainability na jami'a, babu human resource.
ko ba human resource ne.
Kila kamata ya kamin ku ba da license a kawo min malaman da kun ka ɗauka, a kawo min laboratories da kuke da ni a gare ku ciki. Laboratories ba dole sai kimiyya ba, ai har yare akwai lab ta language lab misali, akwai duk abin da aka buƙata. Azuzuwa nawa gare ku, mutum nawa suka ɗauka, mutum nawa kuka tunanin kuka iya ɗauka mana, mutum nawa ne in the next 5 years kuka tunanin kuna iya ɗauka, azuzuwan nan za su ɗauke su? Ka gane, in har ba su iya ɗauka su nan da shekara 5, wani irin mataki za ku ɗauka don ku samun ma yaran nan wani abun? So duk in aka diba irin waɗannan, akwai su ga ƙasa kame a ba da license, to wannan ban da problem. Amma mai yawanci ba diba su ake yi ba, kawai license ne ake bayarwa anyhow, sai jami'an su zo su zama secondary school mata yi. Don akwai wata jami'a da aka ce ba AUG G5, sorry, SS5, SS4 ko SS5 aka ce ba.
So,
Sai a hankali.
A dokta, ina son mu dubi issue na visiting ɗin nan. A lokacin da kuka yi challenging matsalar IPPIS ɗin nan, wai kana ganin shi wannan visiting da sabbatical ɗin nan wani impact yake da shi ga harkar ta yadda ilimin jami'a? Saboda wasu complaint din da suka yi, malaman suna samun deconcentration. Ga original university ka kasa meeting requirement da demand na ɗalibai da teaching da research, kuma ka raba hankalinka, kai ne Katsina, kai ne Birnin Kebbi, kai ne Gusau. Wani impact yake da shi?
Shi visiting yana da amfani, yana da muhimmanci. Illar visiting shine idan kana da jami'o'i kila uku, huɗu, biyar, kaga wannan ya yawa. Amma don jami'a guda, to wannan ba matsala. Ko biyu misali, a ce kana nan kana karantarwa a FUG, sannan kana visiting kila Ɗan Fodiyo. Ka gane, ko kuma kana karantarwa kana zuwa visiting nan ABU ko kuma in ce Katsina.
Katsina.
Kaga guda is okay, amma a ce kana zuwa kusan wurare kusan biyar, to wannan kaga ban goyi bayan haka nan ba. Shi amfanin visiting, Hausawa na cewa kihi cikin rijiya, ai ba za ka haɗa shi da kihin da ke cikin teku ba.
Cikin teku ba.
You understand? Shi kihin da ke teku is not exposed. Is not exposed.
Yana yawo ko
Yana yawo, ya haɗu da kaza, ya haɗu da shark, ya haɗu da crab, ya haɗu da kwaɗi da sauransu cikin ruwa. Amma kihin da ke cikin rijiya
Iyaka dan sabon ne dai.
ya kashi cikin wannan rijiyar. So shi muhimmancin visiting ɗin nan, kaga idan ka ji wanda ke University of Lagos idan ya zo nan Federal University Gusau sabbatical, kaga za a ɗan samu ilimi.
Sabbatical kila ko.
Ilimin da yake da shi can zai kawo shi nan, kuma za mu amfana, ɗaliban mu su amfana, mu ma malaman mu amfana.
Zai kawo shi nan, kuma nan zai ɗauki wani.
Kaga ilimi ya ƙaru. Duk duniya ba inda ba a visiting. Is a world standard abin nan activity. An yadda in kana Oxford ka je Cambridge ko ka je abin wannan is allowed. Tunda ilimi ne. Ai ne we are passing knowledge from one generation to another generation. Haka abin ne yake. So bai yiwa a ce tun da muna da malamai mu na FUG shikenan, wanda ke Zaria ko wanda ke Ofodio ko wanda ke Lagos ko Nsukka ba zai zo FUG ba.
Gaskiya.
So visiting yana da amfani, amma kamar yadda nace yawan visitation din na makarantu daban-daban shine bai da abin nan, bai da kyau, saboda zai kawo rashin efficiency, productivity din ma will be low, saboda gajiya za ka yi a ce yau kai ne ka ga hanya ka yi Sokoto, kuma ka dawo ka kai ka zo
No.
My personal experience akan issue of sabbatical da visiting.
ka ka so ka ga
Okay.
My personal experience, lokacin da ina undergraduate a Ɗan Fodiyo, wanda ya supervising project dina, Dr. O.O. Adeyemi, Sabbatical ya zo, Bayarabe ne, ya zo daga Ladoke Akintola University of Technology. Da ya zo area da ya zo muka yi research a kai, duk Ɗan Fodiyo babu wanda a specialist a wannan area. So ya zo ya yi establishing ɗinta, corrosion science. Ka gane? Su ka ga wannan amfanin visiting ɗin kenan. Ka kawo wani sabon abu a wani wuri. Zaman shi wurin nan ya sa mu ɗalibai at undergraduate ya grooming ɗinmu ga wannan area. We can go on mu zama duk abin da za mu zama in muka ga dama ta wannan area. Ya grooming masu masters a wannan area, don ya ci gaba da yin visiting ɗin har bayan ya gama sabbatical aka mai da shi visiting. Inda har PhD ban bai dai graduating ba, amma abin da nake nuni shine har PhD ana iya graduating ta wannan. Ya kawo sabuwar area research a wannan wurin. A lokacin da ina PhD, da yake na canza area, ina chemistry, na yi PhD a geology, na yi shiga aji tare da 'yan undergraduate da 'yan masters. Akwai course ɗin da muke yi, wata ana ce mata Alison Rust, Professor Alison Rust, ita ke karantar da mu. To da tana cikin karantar da mu, akwai topic ɗin da ita ba area ta ba ne, ko ba ta iya shi ba. Sai da aka ɗauko wani malami daga University of Manchester ya zo visiting ya koya mana wannan abun. Kuma duk shekara haka na aka yi. Ka gane? Ya koya mana shi ya ƙare ya koma. Ka gane? In research ne za a yi wurin, shi zai zo ya establish wannan research. Karantarwar da tun da babu expert a wannan area a wurin, ya zo ya karantar da shi. Ka gane? To wannan shi a amfanin visiting. Kai kuma kana iya grooming masu tasowa.
Daga ƙarshe sai a samu wanda kai
Sai a samu waɗanda kai plant wurin, ka koma haka wurin ka ba su nan sun ci gaba. So wannan shine amfanin visiting da sabbatical. Kuma ita federal government ta so ta cire wannan through IPPIS. Abinda ya kamata mutane su fahimta, kamar yadda dokta ya ce, it's a global thing. Duk jami'ar duniya ana visiting. In fact, chief of staff na shugaban kasa, in ba yanzu da ya zama cikakken ɗan siyasa ba, ya riƙa political appointment, yana visiting jami'o'i da yawa. Ina tuna har yanzu yana yin visiting Harvard, yana yin Binghamton University, kuma yana da amfani. Sabbatical ɗin ma yana da amfani. Another example shine a University of Maiduguri za su buɗe department na unit na petroleum chemistry. To duk Najeriya inda ake petroleum chemistry kawai Dan Fodiyo ne a PG level. Sai suka rubuta takarda, ku turo muna expert guda, ku tura muna shi can ya establishing unit, sannan ku ba mu ɗalibai biyar da kuka yi graduating na masters, mu ba su aiki wurin shi ya yi grooming ɗinsu. In ya je sabbatical cikin shekara guda ya grooming ɗinsu, ya dawo a ce su kuma sun yi taking off, sun ci gaba da abin da suke. So haka shine amfanin visiting wannan.
To yanzu a doctor, bari mu ma tambayar ƙarshe. This issue na har yanzu in ka dibi jami'o'i zaka ga majority na academic staff workforce din za ga junior ranking lecturers ne. Sai ka zo misali kana isko department a jami'a, kila yana da waya ka samu professor biyu ko mai PhD huɗu, amma kila workforce din sauran kana iya samun masu masters da digiri, kila first degree, kila mutum 15, 20. Ya kake ganin wannan yake impacting on quality na ilimi?
Gaskiya it affects quality na ilimi gaskiya. So amma abin da nake son mu duba a nan, duk lokacin da mafi yawan jami'o'in mu haka nan suke, sai ka ga wasu waɗanda a senior colleagues da junior colleagues, sai ka ga ba su kai yawan su senior colleagues ba su kai
yawan na ƙananan yara.
Junior colleagues ɗin, ka gane? So but yadda ake yi, duk lokacin da aka samu wannan irin wannan situation ɗin, akan su senior colleagues ɗin akan sa su su dinga grooming junior colleagues ɗin, suna shiga aji tare da su, ana ƙara gwada musu yadda abubuwan suke, yadda ake karantarwa da sauransu, ana grooming nasu, ka gane? Su ma suna koyo, ka gane? To ana tafiya haka nan, sai ka ga su ma waɗannan junior colleagues, they rise and become
Wani abu.
Senior colleagues su ma, saboda abu ne zai process. So but ba wai ba ne so ake, duk da an san suna da yawa, ba su kaɗai ake bari suna shiga aji ba. Ka fahimce ni? So ana attaching ɗinsu, ko in ce ana pairing ɗinsu da wayancan senior colleagues ɗin, suna nuna masu yadda abubuwan suke. So kuma wannan inda kama a ce an bar su haka nan, to muna iya cewa to akwai gyaran, akwai kila karatun da ya kamata a ba yaro ko yara
Gyara.
Wanda
wanda ba a baya ba, amma tare suke abin nan. To kaga insha Allah with that ana tunanin They will be carried along. Ka gane? So sannan kuma su manyan da sun samu, sukan samu appointment, su samu aiki, su samu tafiyar su suke Sun matsa gaba.
Su matsa gaba.
So kaga shi junior abin nan shi
An bashi to his fate ta bakin mutum.
To amma tunda ana tafiya tare da shi, ana koyar da shi, kaga gobe shi ma zai iya zama
So kaga eh, shi ma zai zama. Amma gaskiya akwai matsala. Na ga shi VC namu nan Federal University so na je yana magana cewa shi yanzu bai in ma zai baka aiki bai ɗaukar junior colleague, bai ɗaukar mai masters, bai ɗaukar mai first degree, sai dai mai PhD.
Ne PhD kawai.
You understand? So shi zai sa wanda ke waje ya je ya ƙaro ilimi, dan in yana son aiki nan FUG ya zo abin nan a bashi aiki.
To ya je ya ƙaro karatu.
So zai je ya ƙaro karatu, yanzu yana da PhD ɗin shi, sannan ya zo a bashi aiki.
To, dokta, daga ƙarshe waya za mu kai ƙarshen matsalar jami'o'in nan da gwamnati?
So
Idan ma misali yanzu Allah ya tsare ba a fata, in ba a yi muku abin da kuke so ba, ya za a yi yanzu?
To in dama mu dai
Tun da kun ce wani
ASUU wannan muka ba wanda zai rolling over. Mun riga mun sanar da su wannan yi in bai yi ba, in ba su yi ba, za mu ci gaba da yi ne indefinite.
wani wani
Babu lokacin dawowa, babu lokacin ƙari.
Kuma ba wani option sai strike.
Duk options din mun bi su, gwamnati ta ki saurari. Mun yi magana da manyan mutane kamar da ni baku labari, mun yi magana da su mai alfarma sarkin musulmi da su manyan manyan malaman addini da waɗanda aka kama dattijai su irin su Tiwa Ɗan Juma ma. An yi maganganu kuma sun sa baki, amma an ki saurari. Dole dole dai duk abin da muka kallo, in an ka ce an ka dawo, in gwamnati abin da ɗaya zai sa gwamnati ta saurare mu sai in mun ce musu za mu shiga yajin aiki, sannan za su fara zuwa su fara zaunawa da mu. Sannan kuma zaman za ka ga ana yin shi ba da tsakani ga Allah ba, sai eventually an kai ga zama shiga yajin aiki. Inda za ka san gwamnati ba ta ɗauki malaman jami'o'i da muhimmanci ba da kuma sauran ɗalibai da sauran al'ummar Najeriya, don su ake cutarwa, ba su ɗauke su da muhimmanci ba. Lokacin da muka shiga yajin aiki 2020 lokacin corona, ka ƙara je ai mana wata magana saboda ai corona ta sa an rufe makarantu.
Ta sa ruhi.
Ku tai ku tai abin da kuka yi, ba a yin abin da aka so. Abin da ya sa gwamnati ta dawo ta ce a zo a yi sulhu a dawo makaranta, da an ka fara EndSARS protest, sun kaga za su yi losing control ga ƙasar, suka ce to a zo a kai ƙarshe da ASUU a mai da yaran nan makaranta.
To ko yanzu na ga wani mai fashin baki, Bulama Bukarti, yana cewa me yasa ba za ku buɗe jami'o'in gaba Attanin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a? In ya so Asabar da Lahadi sai su ɗalibai su goya muku baya ku hito wurin ku yi zanga-zangar lumana.
Lokacin 2013 duka mun yi waɗannan irin wannan, an yi kuma bai yi making wani impact ba. Ka gane, a lokacin har protest aka yi, a lokacin da ina ganin University of Lagos ko da suka hito za su protest, Mopol riot police aka tura suka tare su, ana watsa musu ruwan zafi, an ka hana su yin protest. To na kaka tunanin yanzu ka rubuta a issue na insecurity, yanzu ni in na rubuta zan yi peaceful protest a Zamfara, wa zai bani approval misali?
Sannan ai illar protest kai malam shi Bulama ina ganin kila eh, bai san Nigeria contest daban yake da can Turai ba.
Sake ɗin ƙasar Turai ne yake kawo.
Tunda yanzu idan mun fara peaceful protest, hijacking din shi za a yi.
Hijacking ɗin
Ko ai turawa ana hijacking peaceful protest.
Da sauransu. An hijacking, an ka zo an ka destroy life da property mun ke gani.
Kuma laihin zai koma kuma.
ASUU will be held responsible. A zo kila a yi banning ASUU, a zo a yi arresting some of its or abin da officials.
Kuma irin hanyoyin da aka da don a ma arresting ɗin ku dai ko ɗan wani abu sai a zuba da ba ku son zaman lafiya.
To irin waɗannan abubuwan. To kaga sun wannan protest din bai zai amma wannan in amma strike din nan, I think this is the only language.
Kaga it will undermine your struggle. So zai sa struggle ɗin mu a zo a samu matsala. Wanda strike is the only language they understand, kuma shi mun kai sticking to. Radda duk Allah ya sa sun muka samu shugaba wanda adda talakawa gare ne, yayi tunanin bare ya dawo ya zauna ya ba mu ci ni ga fahimta ta ba sai an biya bukatun nan 100% ba. Gwamnati ta yi abin da take yi. Ban tunanin ga yanzu ana iya biyan su 100%. Amma dai ya gwada maka dalilin rashin ɗaukar mu da muhimmanci. Gwamnatin Buhari ta ba mu 30 biliyan naira a gyara jami'o'i kusan guda 100 ko guda 193. Ka gane, 30 biliyan naira. Amma da an ka kawo mai wanda a gurɓatacce, biliyan nawa an ka ware na gyara shi, na cleaning shi?
Da biyan waɗanda abu ya shafa.
201 biliyan, biliyan 201. Tun nan ka san inda priority din su take. Ka gane?
Sannan da za a yi innovating a wannan National
National Assembly 31 billion.
National Assembly 134 billion an ka ba a gyara gini guda.
biliyan nawa ake ba. Gini guda, amma na
jami'o'i da duk jami'o'in
Najeriya.
Sannan in ka diba duk cikin su, mafi yawancin su babu wanda ɗane ke karatu Najeriya, saboda duk sun samu kuɗin da
Abin mamaki, hatta da ministan da ka tayar da abin za ga ɗaya ne.
Ya shi suna waje. To don kai talaka ɗayanka sun zo sun shekara 7 ba su gama karatu ba, abin da ya sha mai gani.
To, doctors, muna godiya da kuka samu dama kuka halarci wannan tattaunawa domin interacting da al'umma su fahimci a girman matsalar nan da kuma dalilin da yasa kuke ɗauka wa'annan matakai na rufe jami'o'i, domin tunanin kila gwamnati ta waiwaya ta saurara da abin da ya kamata don a samu a dawo da martabar ilimi na jami'o'i a ƙasa Najeriya. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu da kuma shi abokin gabatarwa ta Diana Sani Anka da ke ce muku masu.